Manyan dalilai da ka iya sa kowane ɗan adam ya dinga cin ayaba a kowace rana. Ayaba tana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa wanda ake amfani da su a matsayin abinci. Ayaba tana iya kare mutum da kamuwa da yunwa. Ayaba tana ɗauke da sinadarin potassium wanda jiki yake buƙata. Haka kuma ayaba tana ɗauke da sinadarin fiber. Ayaba tana taimaka mutum wajen kare shi daga kamuwa da ciwon shanyewar ɓarin jiki da kuma daidaita jini a jikin ɗan adam. Waraka Media Concept Development Hub ta gano wasu dalilai da za su sa mutum ya dinga cin ayaba a kowace rana, wanda suka haɗa da: na ɗaya, ayaba tana inganta lafiyar jikin mutum. Haka kuma ayaba tana ɗauke da tarin sinadarai kamar su vitamin A, vitamin C da kuma vitamin E wanda suke taimakawa lafiyar fatar jikin ɗan adam. Na biyu, ayaba tana da mahimmanci ga mutanen da suke ɗauke da ciwon siga saboda tana ɗauke sinadarin fiber wanda yake taimakawa wajen narkar da abinci. Haka kuma ayaba tana taimakawa wajen daidaita da kuma sarrafa siga a jikin ɗan adam da kuma taimakawa wajen tafiyar da jini yadda ya kamata. Na uku, ayaba tana taimakawa lafiyar ƙashi. Ayaba tana ɗauke da sinadarin vitamin C da kuma manganese wanda suke da mahimmanci ga lafiyar ƙashi. Haka kuma ayaba tana rage hatsarin kamuwa da ciwon osteoporosis da kuma fracture, wato ciwon rashin ƙarfin ƙashi da kuma karyewar ƙashi. Na huɗu, ayaba tana taimakawa lafiyar zuciya. Ayaba tana ɗauke da sinadarin antioxidant wanda yake kare mutum da kamuwa da manyan cututtuka. Bugu da ƙari, ayaba tana rage ƙiba da kuma rage hatsarin kamuwa da ciwon zuciya ko kuma ciwon shanyewar ɓarin jiki. Na biyar, ayaba tana sa mutum nishaɗi kuma tana ɗauke da sinadarin tryptophan da amino acid da kuma serotonin wanda yake saka mutum ya dinga jin nishaɗi a jikinsa. Sakamakon haka, ayaba tana rage tsoro da damuwa ga mutum da kuma taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa. Na shida, ayaba tana samar da kuzari na musamman a jikin mutum sakamakon tana ɗauke sinadarin carbohydrate wanda suka haɗa da glucose, fructose da kuma sucrose. Na bakwai, ayaba tana ɗauke sinadarin potassium wanda yake taimaka lafiyar zuciya da kuma gaɓoɓi su yi aiki yadda ya kamata. Haka zalika, tana ɗauke da sinadarin potassium wanda yake daidaita hawan jini a jikin mutum ta hanyar samar masa da isasshen sinadarin sodium. Na takwas, ayaba tana ɗauke da ruwa. A cikin ayaba akwai kaso mai yawa na ruwa wanda yake taimakawa jiki wajen samar masa da isasshen ruwa domin jikin mutum ya aiki yadda ya kamata. A ƙarshe, ayaba tana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu matuƙar mahimmanci ga lafiya wanda kowa zai iya amfani da ita a koda yaushe ba tare da wata fargaba ba. Sai dai akwai buƙatar a kula kar a ci ta da yawa, musamman ga ƙananan yara. Sunana Abubakar Abdullahi Abubakar daga Waraka Media Concept Development Hub.